Bawa yayi zunubi, in bawa ya aikata wani abu na kuskure, sai a yi mai wata alama a cikin zuciya baƙa, wata alama za ta fito a cikin zuciyar shi. Idan ya fasa zunubin nan ko ya tuba, ya nemi Allah gafara, sai a ɗebe mai wannan abun nan ɗin, sai a goge ta. In ba haka ba kenan mutum ya zunubi, kamar zuciyar shi ta yi tsatsa kenan, ta yi datti. Fa in ada, in ya ƙara, zai da fiha, sai a ƙara mai wannan hatta, wato wannan hatta ta'lu fihi, har sai ya zama sai wannan dattin ya lulluɓe zuciya. To shine fa huwa ran alladhi ay dhukira fil Qur'an, shine wannan ran tsintsatsan nan da aka ambata cikin Qur'ani da Allah ya ce kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibun, abinda suke aikatawa ya riga yi tsatsa a cikin zukatansu. Wato wannan kenan ke nuna idan mutum yana laifi, idan aka ba da misali kamar yadda nake ba da labari kenan, nake ba da misali ga waɗanda suka zaman ƙauye, kamar a ce ɗaki ne sai ya kunkunniya, aka samu wannan kunkunniya ta ɓata rufin, kaga daga nan zai datti, zai zama ba kyau. Ko kuma da lokacin da ake tunanin sanda ake amfani da fitilan a ci balbal kenan, idan an yi amfani da ita a farin abu zuwa lokaci zuwa lokaci sai ta ɓata wannan wurin. Wannan shine kamar haka zukata suke. Zuciyar da ake aikata sabo da ita, ana yawan zunubi, to za ta dinga yin datti, za ta dinga yin datti, har wannan dattin sai ya kulle ta. To idan ya kulle ta, shikenan daga nan zuciyar nan ta lalace, ba za ta yi wani aiki na alkhairi ba. Allah ya tsare mu. To wannan shine aikin zunubi. Wannan abin nan aka ce Imamu Tirmidhi ya fitar da.